Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da bayanan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kan ranar demokuraɗiyya ta ƙasa, har yanzu akwai wasu magoya bayan jam'iyyar ta APC da ke ganin gazawan mulkin jam'iyyar tasu, har ma suke haƙurƙurtar da al'umma kan kiran da suka yi musu a baya na zaɓin jam'iyyar domin kawo canji a wancan lokaci. A yayin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da kokawa kan matsanancin ƙarancin hasken wutar lantarki da ke ƙara ta'azzara a sassan ƙasar, Kanawa na cigiyar inda aka kwana kan batun cibiyar hasken wutar lantarki mai zaman kanta da gwamnatin jihar Kano tsawon lokaci ke ikirarin ta kusa kammalawa. Wasu matasan jihar Jigawa na ƙalubalantar jam'iyyar PDP jihar da ta fito ta yi wa al'ummar jihar tasu bayani kan dalilan da suka sa ta fitar da Mustapha Sule Lamido a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar ta Jigawa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. A lokacin da ake kammala bikin dimokuraɗiyya na ƙarshe a mulkin jam'iyyar APC, wasu magoya bayan jam'iyyar da suka dinga yin kira ga al'ummar ƙasar a shekara ta 2015 da su fito su zaɓi jam'iyyar tasu ta APC domin kawo canji mai nagarta da zai sauƙaƙa rayuwarsu, duba da irin matsin rayuwar da ake jin ya addabi mutane a wancan lokaci. Sai gashi kuma wasu daga cikinsu na fitowa domin haƙurƙurtar da jama'a a yanzu kan gazawar mulkin da suka ce jam'iyyar tasu ta APC ta yi wajen kasa fitar da kitse daga cikin wuta. Malam Usman Muhammad Gama, wanda shine kakakin cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, na daga cikin waɗanda ke ganin kasawar jam'iyyar tasu ta APC.
Babu shakka abin da al'umma suke tsammanin demokuraɗiyya ko kuma da suke jinta ko suke ganin ta a sauran ƙasashen duniya, mu ba haka muka same ta ba. Kamar wannan shekara 8 tamu ta mai girma shi Muhammadu Buhari. Saboda wancan sai shekara 16 mu muka fito muka ce ba su iya ba, mu ne masu gaskiya da amana, mu ne fiya fiya maganin kwari. To Allah cikin ikonsa sai gashi da muka samu dama kuma sai gashi gwamnatin mu ta fita kowace lalacewa. Saboda haka wannan kan babban abin takaici ne da muke kuka akai. Muna amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma kuma ba su haƙuri kan cewa a ba wai gizo mai kan turuwa muka yi musu ba, a Allah ya gani mun tallata bayan Allah ne da kyakkyawan niyyar cewa to za a samu sauƙin al'amura, amma sai gashi ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka.
To amma ba ku iya yi wa gwamnatin uzuri sakamakon yanayin da sun kanta, matsin tattalin arziki ga kuma barna da ake ganin PDP ta zo ta tafka shekara 16 baya?
Yo, mu da muka ce mun zo gyara, kamata ya ce mu PDP ta abin kirki, amma sai ga gara gwamnatin PDP su dubu to da tamu, domin duk alƙawurkan da muka
An tuna da yadda yanayin tsaro yake ko a zamanin baya?
Ai abin da nake so gaya wa jama'a shine babu wani alƙawari guda ɗaya tal da muka cika daga cikin alƙawurkan da muka yi wa jama'a. Ina son yi amfani da wannan dama shine wato ne kira ga al'umma waɗanda suke cewa su sun daina yin zaɓe saboda abin da suka yi wa Buhari da kuma abin da Buhari ya musu. A'a, dan suka yi haka to za a musu 2-0. Akwai buƙatar su je wanda ba su da ƙuri'a su samu, wanda kuma suke da tasu to su shirya cewa ranar zaɓe su zo su fito su ladabtar da duk wanda ya musu alƙawarin da bai cika ba ko da kuwa shi.
Yayin da mabiya gwamnatin jam'iyyar APC irin su Usman Muhammad Gama ke ganin baiken gwamnatin tasu kan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, ɗaya daga cikin matsalolin da suka zame wa al'umma ƙarfan ƙafa shine batun hasken wutar lantarki, wanda gyaranta ya zama tamkar gyaran gangar auzunawa. Har ila yau dai a cikin magoya bayan jam'iyyar ta APC akwai irin su Honorable Anas Abba Dala, wanda ke ganin cewa da gwamnatin tasu ta gyara koda matsalar wutar lantarkin ne, da talakawa ba su tsinci kansu a irin wannan waƙi'a ba.
Rashin wutan nan da gwamnatin jam'iyyar APC ta sa mutane a ciki, yanzu gashi da a nan jihar Kano al'umma sun zuba ido akan wutar da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Igada akan cewar an kusan ƙarashe aikin nan tun hawansa na farko har hawansa na biyun nan yana ta magana cewar an kusa ƙarashewa, an kusan gamawa, an kusan gamawa, kamfaninnuwa za su samu wutan nan, gidaje za a samu wutan nan. Ya gaji wutan nan a hannun injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kusan hatta mata shingin kaɗan ya rage.
Kuma ana ta iba kuɗin al'umma, ana daɗa narkawa akan harkar da ta shafi wutan nan, ana daɗa fitar da kuɗi, ana daɗa fitar da kuɗi, amma har yanzu al'umma ba su ga wutan nan a ƙasa ba. Yau gashi wutan nan ma sai da ta kai matsayin da wuta tun Najeriya ta ɗauke.
To amma tunda kana maganar din Najeriya, kaga laifin ba iya kawai jihar Kano ba ne.
Dama shugaba Muhammadu Buhari suka zo suka yi mana alkawarin za su yi mana wutan Mambila. Gidan rediyo BBC suka tura wakilansu, da nan gidan rediyon naku aka je aka tura wakilci, aka je aka ga duk abin da Fashola ike faɗa, tsohon gwamnan jihar Lagos, bisa ashe yaudaran mu suka yi, mu musamman mutanen arewacin Najeriya. Ashe ko bulo ba a sa a gunnan ba, ko noti ba su kai gunnan ba, suka zo suka dinga gaya mana ai an yi wuta, an yi gama wutan Mambila. A ƙarshe gwamnatin jihar Taraba da kanta ta fito ta ƙaryata wannan abin, ta ce yanzu ma aka je gwamna iba da filin ma da za a je a share ma a fara yin wutan nan. Don haka shi ne muke ƙara gaya wa al'ummar mu, shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauko tsohon gwamnan Legas ibashi ministan wuta, yau ga yadda wuta muka tsinci kanmu a ciki. Ya ɗauko shi ibashi ministan ayyuka, yau ga hanyoyinmu yadda suka tsinci kanmu a ciki. Buhari ma fa yana mulki kenan, ina ga ɗan uwansa ya zama.
To amma ku da aka ba naku ministan harkokin wutar lantarki, wutar ta samu?
Ai ba wani abu da kake zato a harkar APC dama.
Amma me yasa kake neman ka karkatar da laifin kamar shi minista Fashola?
Abin da yasa, saboda bangaranci da suke nuna mana, mu suna ɗaukar kamar mu ba 'yan Najeriya bane, alfarma suka yi mana, wanda ya kamata a ce shugaba Muhammadu Buhari ɗan uwanmu ya ɗauko iba wannan damar domin mu fita daga cikin wannan musifar da muke ciki.
Honorable Anas Abba Dala, bayan nuna takaici da gazawar gwamnatin tarayya wajen samar da hasken wutar lantarki tun a lokacin mulkin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamnatin jihar Kano ta yi yunkurin kirkiro cibiyar samar da hasken wutar lantarki a jihar Kano mai zaman kanta. A wancan lokaci gwamnatin jihar dai ta ce ta kammala kimanin kaso 65 na aikin samar da hasken wutar lantarkin da za a dinga samar da kimanin megawatt 25, aikin da gwamnati mai ci ta gada kuma ta yi alkawarin kammala shi. Sai dai har yanzu shiru kake ji wai malam ya ci shirwa, wanda hakan ya sa wasu ke neman bayanai daga mahukunta kan inda wannan magana ta kwana. Kafin mu dawo jin abubuwan da ke faruwa a siyasar jihar Kano, bari mu leƙa jihar ta Jigawa domin jin wainar da ake toyawa. Adamu Kazaure wani matashin ɗan siyasa ne da ke kalubalantar jam'iyyar PDP ta jihar Jigawa da su fito su yi wa al'ummar jihar bayani kan abubuwan da suka duba kafin fitar da Mustapha Sule Lamido a matsayin ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP.
Magana akan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, wato Alhaji Mustapha Sule Lamido. A gaskiya wani abu ne abun duba kuma abun kallo. Ba don komai yasa na ce haka ba, sai dan idan muka yi duba zuwa kan ta kujera ta gwamna ko ina a faɗin duniya, mun san cewa kujera ce take buƙatar wasu muhimman abubuwa ga duk wanda yake neman ta. Waɗannan abubuwa kusan zan iya cewa a bayyane suke. Musamman idan muka duba da irin wani zamani da muka zo a yanzu, wanda akwai buƙatar samun nagartacce gogagge a wannan kujera ta gwamna. Har ga Allah, mu matasan jihar Jigawa, ko kuma in ce al'ummar jihar Jigawa ma gaba ɗaya, mun kasa samun wasu gamsassun bayanai ko kuma gamsassun hujjoji da za mu riƙe a matsayin ma'auni na cancantar wannan ɗan uwa namu matashi a matsayin wanda za mu zaɓa a kujera kamar ta gwamna. Ita kanta jam'iyyar PDP, kusan tambayar da ko da yaushe muke so mu yi mata bai wuce mu tambaye ta akan cewa me ta gani akan wannan ɗan uwa namu matashi, wato Mustapha Sule Lamido, wanda ya ƙunshi nagarta ko cancanta ko gogewarsa har ta ɗauko takarar gwamna ta bashi ba.
Matashin ɗan gwagwarmaya kenan Adamu Kazaure. Shi kuwa Nura Ɗanja na Haɗeja zuwa yana faɗakar da al'ummar ta jihar Jigawa kan irin ɓarnatar da dukiyar jihar da ya ce gwamna Badaru ke yi maimakon karkatar da kuɗaɗen wajen ayyukan ci gaban al'ummar jihar.
Irin abubuwan da suke faruwa wanda gwamnan jihar Jigawa Badaru yake, wanda ya ɗauki naira miliyan 100 ya je sai fom na takarar shugaban ƙasa, amma a Babura da ƙananan hukumomi guda 26, in kaɗa da Babura 27, 'yan makaranta a ƙasa suke zama. Ce kamar jiha ta Jigawa babu kayayyaki na aikin ɗalibai a makarantar firamare zuwa secondary school. Gwamnan jihar Jigawa Badaru in ya ɗauko aiki ba zai gama shi ba. Zan baka misali kamar General Hospital na Hadeja wanda aka ɗauko aiki yau shekara 7 har yau ba a gama ba. Wannan miliyan 100 da ya sai fom ɗin nan zai iya gama wannan aikin, zai iya siyo wa yara bencina da kujeru da littattafai da uniform da abincin da za a ba su, amma yaƙi. Don haka muke kira ga mutane cewa duk wani ɗan takarar gwamna wanda Badaru ya tsere ce zai ɗora daga aikinsa, mutane su bijire mai, su bijire wa tsarin.
A matsayinsa na gwamna ba zai iya zuwa ya je fanshi wancan fom ɗin ba ko wasu masoya su sai masa?
Ai halin zai duba na primary school na garinsa, a ce yara suna zama a ƙasa, babu ayyuka, Babu abin aiki. Kuma wai shin ina kuɗin bail out ne, ina kuɗin Paris Club, har a ce yara suna zama a ƙasa, babu littattafai, babu komai, kuma jaraba suna faɗuwa.
Ɗimbin aikace-aikacen da gwamnatinsa take aiwatarwa wanda har lambobin yabo ta samu a ɓangarori daban-daban.
Ai aikace-aikacen da suke cewa sun ce sun yi asibiti guda 286 na mazaɓu na jihar Jigawa, wannan ma ba a yi shi ba, babu shi, labari ne kawai.
Ya za ka ce babu, bacin ana ji al'ummomin jihar Jigawan suna fitowa suna madalla da waɗannan aikace-aikacen da zai kawo ƙarshen matsalar ɓangaren lafiya?
Shekara 7 ana gina asibiti a Hadeja ba a gama shi ba, to ka gaya min ina ne kuma za a ce an gama wannan ayyukan?
Nura Ɗanjani Hadeja kenan daga jihar Jigawa. Idan muka koma jihar Kano kuwa, mun jiyo Honorable Ɗahir Mai Wuddadu, inda yake cewa ba za su gushe ba wajen fifita bukatun jama'a akan wani ubangida, su dai a koda yaushe bukatun jama'a su ne kan gaba fiye da komai, har ma ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Maganar da muke yi a kanta, in ka ɗauke ta ka alakanta ta da rayuwar da al'umma suke ciki a halin yanzu, wani wanda yake kusa da gwamnati ko yake da ubangida a gwamnati ko kake da ubangida a cikin wannan jam'iyyar, kuma jam'iyyar ta yi wani abu wanda ya kamata ka fito kai magana, ka ƙi magana, ni ina kallon wannan mutumin yana cin amanar al'ummar ƙasa da suke kasa kunnansu su saurare shi. Hatta kafar yada labaran da take sanya shi, ita kanta ya ci amana ta, domin ba ta yi ba ne dan mutum kawai ya kara interest ɗin ra'ayinsa, ta yi ne dan abin da zai zamanto mas'alar al'umma kai tsaye domin su samu warakar abin da zai amfanar da su a cikin rayuwa.
Ta yiwu wasu su ga kamar ka ɗau wuƙa ka daɓa wa cikin ka, ganin kana da iyayen gida a cikin gwamnatin, amma ka zo kuma kana yin irin waɗannan lafuza.
To idan ina da iyayen gida a cikin gwamnati, yanzu sai ka ɗauki mas'alar cewar kowa in ya tashi zai yi kamfen, ko gwamnati ta yi kamfen da cewar za a taimaki rayuwar matasa ko za a yaƙi aikin 'yan ta'adda. Yanzu yaran da suka faɗa a jarabawar qualifying, sai gaba ɗaya gwamnati ta yi shiru ta ƙi ta biya, sai 'yan siyasa da masu madafan iko masu riƙe da mukamin gwamnati kowa ya ja bakinsa ya shiru, 'yan adawa suka ja bakin suka yi shiru. Shin wannan yaran ina makomar rayuwarsu? Sannan mas'ala ta biyu, idan ka kalli iya a ce mas'alar da gwamnatin Najeriya ta bar mutane a ciki, a ce komai free normal yake, amma iya wahalar da ake sha ita ce mas'alar ruwa. Ta isha a ce duk wani laifi da ɗan Najeriya ya yi wa gwamnatin APC, ko kuma duk wani abu da gwamnatin APC ta kamata ta yi discipline ɗin ɗan Najeriya, iya ɗiban ruwa da aka bashi da shi da matsalar ruwa ta ishe shi ya zama punishment a kan shi.
Yanzu misali su iyayen gida ko kuma masu kumbar susa a cikin gwamnatin da ake kalubalantar su cewar ba su taimaka wa gwamnatin ba wajen tallata aikin alkhairi ko mai kankantar sa, ka je ka same su ne musamman su iyayen gidanka, ka nemi irin wannan dama, su ma sun ki?
To ni iyayen gidana ina iya zuwa in bayyana duniya ayyukan da suke bani dama na yi na wakilci don tallafar rayuwar al'umma.
Honorable Ɗahir Mai Wuddadi kenan, ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Shi kuwa Nura Gambari mun gata zuwa yana bayanin gazawar gwamnatin jihar Kano ta fuskar kasuwanci, har ma yake ganin hakan kamar gyaran hanya suke yi wa jam'iyyar tasu ta NNPP ta yadda za su lashe zaɓensu ba tare da gumin goshi ba.
Babban nasarar da muke samu a Kano ita ce yadda gwamnatin Kano take gurgunta ma'amalolin Kano. Yau a Kano babu ruwan sha, yau a Kano ba lantarki, ba fitilar kan titi, yau a Kano ma'aikatu ba sa aiki saboda babu wutar lantarki. Wannan ma ba shine ma zai nuna maka cewa muna da nasara a kusa ba. Kamfanonin da muke da su a Kano ma ga su ana yi musu sabotage, musamman kamfanin nan na Azman. Kiri-kiri kamfani ne na mutanen Kano masu son ci gaban Kano, amma yau an waye gari an hana su ɗaukan alhazai a Kano. Ana neman a ɗaure waɗanda ba 'yan Kano ba gindi, waɗanda masinja ba su da shi a Kano.
Amma mai shigo da siyasa cikin wannan magana ko?
Yo ai siyasa ita take kawo ci gaba. Ya za a kalli Azuman da sababbin jiragai ka ce ba za su ɗauki fasinja na alhazai a Kano ba? To su za a turo su ɗauki fasinja?
Cewa sha'ani na gwamnati watakila ita ta san dalilai, idan an bincika ba za a rasa hujjojin da ta dogara a kai ba.
Mu zargin da muke yi, gwamnatin Kano tana son daƙile kasuwanci da mu'amala da ci gaban Kano ba don komai ba, domin a Azuman ɗin nan muna da labarin cewa babu wani ma'aikaci guda ɗaya wanda ba ɗan Kano ba.
Ka manta da cewa an taɓa samun kwatankwacin haka a lokacin mulkin Rabi'u Musa Kwankwaso, hana kamfanin kabar zirga-zirgar ɗaukar alhazai?
Wannan labari ne alaji, wannan kamfanin yanzu ya taso, kuma duk wanda ya ga kamfanin nan na Azuman ya san kamfani ne na 'yan ƙasa masu son ci gaban Kano.
Ka bincika wai misali watakila akwai abin da ya gaza, shi yasa ake ganin kamar ba lallai a bashi aikin ba.
Alhaji, ba a son ci gaban Kano, mutumin Kano ba yake neman ruwan da zai sha irasa, ballantana alhazan mu namu ne na Kano, jirgin na Kano, amma a hana su ɗaukan alhazai.
Nura Rimin Gata kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano. Jihar Kano da har yanzu ake samun sauyin sheƙa daga mabambantan jam'iyyu zuwa wasu jam'iyyu sakamakon rashin biyan buƙatu a wasu jam'iyyar. Hakan ne ya sa muka jiyo Honorable Haruna Umar Doguwa, Na yin bayani a lokacin da ake karɓar M. Nasir Ja'oji a cikin jam'iyyar ta NNPP bayan da ya yi sauyin sheƙa daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni, har ma ya yi wa M. Nasir Ja'ojin laƙabi da Kwankwason Tarauni.
Zan dankarawa Nasiru Ja'oji jar hula. Naji wani na cewa Kwankwason Ja'oji. A'a, Kwankwason Tarauni ne kuma Sardaunan matasan jihar Kano. Kuma Allah ya sani, tun da na zama ciyaman ɗin jam'iyya, ofis ɗina yana nan ɓangaren. In na wuce na gabana sai da ce, "Oh, ji wani bawan Allah mai kama da yan aljanna. Ina ma zan samu a ce bawan Allah nan ya dawo ɓangare na." Ina nan, ina nan, sai na bi ta wata hanya ba daga jihar Kano ba, daga wata jiha a Najeriya. Wani babban mutum, sai na ce ina da matsala ƙwaya ɗaya. Sai ce me? Sai ce na ji an ce wannan Nasirin kuna da alaƙa da shi. Sai ce zauna ma ka ci abinci a nan, zai zo nan an jima. Ina zaune sai gashi da ya zo, muka yi magana, muka yi magana, sai daga Nasiru tafi hoto, ga ni nan dai, ga ni nan dai. Na ce ai ta yin addu'a, wannan mutum da yake son taimakon al'umma, wannan mutum da yake son taimakon mata, wannan mutum da ya yarda duniya da ita ake neman lahira, ya yarda zai taimaki na ƙasa. Na ce Allah ya kawo wannan mutumin tafiyar amana, tafiyar da za a ce da shi eh ta zama eh, ba tafiyar su o'o ba.
Honorable Haruna Umar Doguwa kenan daga jam'iyyar NNPP. Idan muka yi dawayya cikin jam'iyyar APC kanan kuwa, Ismail Murtala Zawa'i muka jiyo yana bayani biyo bayan wani taro da wasu magoya bayan jam'iyyar APC tsagin G7 suka yi, inda suka cimma matsayar fitar da wani tsari mai suna APC mai kayan marmari, kamar yadda muka jiyo shi a cikin bayanin sa kamar haka.
Mun yi taro da dukkanin magoya bayan mu waɗanda muka taho muke tallata manufar G7 ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Shekarau da kuma Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda dama akwai kansiloli tsofaffi da advisors guda biyu wanda muka ɗauka. A yanzu mun ɗau mutum biyu, ni ne shugaba. Wannan tafiya tamu mun kafa mata suna jam'iyyar APC mai kayan marmari, ko ka kira ta jam'iyyar APC mai kayan daɗi. Domin me? Mu ba za mu yi jam'iyya sak ba, za mu mutane da suka cancanta ne a ko ina, a kowace sakta.
Saboda me?
Saboda jihar Kano da Najeriya tana buƙatar mutane ƙwararru. Yanzu kamar idan ka ɗauki Barau Jibrin Maliya a Kano ta Arewa, muna tare da shi kuma za mu tallata shi, za mu gaya mutane su zaɓe shi. Kawai dan an ce kawai yau an ba Barau takara, sai mu ce gaba ɗaya mun yafe masa, mun yi da APC sak. To a Kano wannan abun ba zai yiwu ba. A Kano ta Kudu a zaɓi Kawu Sumaila, shine tsarin mu na jam'iyyar APC mai kayan marmari. A Kano ta Tsakiya a zaɓi Malam Ibrahim Shekarau, shine tsarin mu na mai kayan marmari.
To me zai hana ba za ka tattare kafarka a guri guda ba, wataƙila ka zaɓi APC ko ita NNPP?
Shi Sanata Barau Jibrin Maliya a zaɓen da ya wuce ba Sanata Ahmad Lawan ba, Kabir Gaya ba, Usman Je ba, Ganduje ba, Bola Tinubu ba, waye ya haɗa kafarsa? Kowa ina da yanci a demokuraɗiyya ya abin da ya dace.
Dan haka ku farilla ne ku yi wannan raba kafafuwan kenan.
Zan zo in yi jawabi na awa ɗaya, dukkan lokal gamman 44 zan yi bayanin waɗanda za a zaɓa a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar APC mai kayan marmari a jihar Kano.
Idan kuma aka ɗauki mataki na hukunci na ladabtarwa akan kafa?
Ni ɗan zago ne da shugaban ma jam'iyyar APC har gobe, ban yi zama da tsarin duk wannan hawan igiya a jihar Kano ba.
Honorable Ismail Murtala Zawa'i kenan na jam'iyyar APC tsagin G7. Shi kuwa Aba Huraira Umar na Madizage, ɗan siyasa a gidan Honorable Jamil Zango a jam'iyyar APC. Shigowa yayi yana yabawa da kuma gaskata hukuncin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kan takarar AA Zaura da Honorable Bashir Lado, inda yake cewa ruwan da ya dake kafa shine ruwa.
Goyon bayan hukunci na mai girma gwamna da ya yi a tsakanin Lado da AA Zaura. Zaɓe da aka yi, shi AA Zaura ya ci zaɓe, mai girma gwamna yana mara masa baya akan ya ci zaɓe, saboda shi wancan tsagin yana ganin ba a yi masa adalci ba, kuma ba a yi masa adalci ba mai kai a jihar Kano. To me a jihar Kano? Ya fito takara dai bai ci ba, ya waɗi, amma ba cin wannan waɗuwarsa takara ba mu san komai ba, ya tafi ya je ya zauna a gida ba mu san me ba.
Duk ayyukan da ya yi gada duk a ce bai yi komai ba.
Ya yi gada, mu gada za mu ci, ya kai abin da ya zaura mana abubuwa na alkhairi. Yanzu gashi ba ya kawo mota fire service ba, kuma yanzu tun da ya zaɓen ai ba zuwa ya zauna a gida ba, ba ya samu mukami a Abuja ba na yan gudun hijira. Wa ya taimaka? Kai jihar Kano zaka ce ba yan gudun hijira da suka dawo? To in aka ce jihar Kano babu yan gudun hijira, mu mun san su, mun san yan gudun hijira. Akwai Dungun na Muhammad Lungun Zage, dan gudun hijira ne. Ka taba ji an ce ya zo da wani tsari an taimake shi?
Duk waɗanda ya taimaka a ƙarƙashin ofis ɗinsa duk kenan ku ba ku gani.
Kai dan gidan rediyo ne, kai ka taba ji an ce ga Lado da abubuwa na gudun hijira ya ka jihar Kano zai taimaki yan gudun hijira a Kano? Duk yan gudun hijira suka taso daga Maiduguri, Zamfara, wane ne suka da jihar Kano muka ba su zan zama, za a ce ba a san su ba ne ko ba a zaro su ba ne ba? Tunda yanzu misali mu abin da muke kallo ba ma mu wai Kano Central muke kallo ba, jihar Kano abin da ya zaura shi muke kallo. Motocin fire service, ko yanzu ka kira mota AA Zaura yanzu ita za gani, in ka kira ta Kano ka ce fire service an mun gobara, minti 2 za ga mota ya ga AA Zaura. Wanda ya riƙe al'umma shekara 2 3 shi muke duba, ba wanda ya zaɓe ya waɗi ba sai ya koma ya Ɓoye kuɗinsa, sai kuma in ya ga zaɓe sai ya bankaro da bononi da banoni da mota.
Aba Huraira Umar na Madizage kenan, ɗan siyasa a gidan Honorable Jamil Zango daga jam'iyyar APC. Har yanzu dai a jam'iyyar ta APC mun jiyo Hannatu Abdulkadir mai nakabin No Shekin, inda ta shigo tana godiya da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Nasir Yusuf Gawuna kan amsa kiran da ta daɗe tana yi na tsayar da Nasir Ali Ahmad domin ci gaba da wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa.
In gode wa mai girma gwamna, in gode wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da na yi kira na ce a majalisar tarayya a tsayin mana da Nasiru Ali Ahmed. Aka ji kira na aka tsaye da Nasiru Ali Ahmed. Wannan abu ya mini daɗi saboda Nasiru Ali Ahmed ba ɗan majalisar tarayya na Nasara ba ne kawai, ɗan majalisar tarayya ne na jihar Kano, ɗan majalisar tarayya ne na Arewa gabaki ɗaya, saboda shi ne caterpillar for destroying jobless. Duk wani yaro da ba shi da aiki, in dai ina da takardu a jihar Kano, Nasiru Ali Ahmed yana ba shi aiki. Mun kai mutane da yawa, Nasiru Ali Ahmed shine wanda ya ba su aiki.
Ba kya kallon a ɓangare guda akwai masu ganin ya kamata ya dawo haka, suna kallon kamar ba shi ke ba, wannan kaka zaɓe ce ta sa yake ta wannan rawan ƙofofi da yake raba matasa?
Yaya za mu so i dawo bayan shi muka gani aikinsa a ƙasa? Ya za mu so wani ya zo?
Makaratowa kaka zaɓe ba ne yasa ya zo na wannan ayyuka.
Nasiru Ali Ahmed dama ya daɗe yana yi. Ina gaya miki, a Nasara Nasiru Ali Ahmed ya kawo positive changes. Nasiru Ali Ahmed mutum ne mai bright future. Nasiru Ali Ahmed bridge builder ne shi. Nasiru Ali Ahmed da shi muke alfahari, shi ne ɗan majalisar da ya tabbatar da bankin musulunci.
Yadda da nagartarsa.
Mun yadda na nagartarsa, mun yadda da cancanta, saboda haka continuity ta tabbata a kansa. Go ahead, Nasiru Ali Ahmed.
Hannatu Abdulkadir kenan mai lakabin No Shekin daga jam'iyyar APC jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka kuma da haka muka zo ƙarshen shirin na Kowane Gauta, a madadin 'yan uwa abokanan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Adam Suleiman da kuma Zulaihat Yusuf Aji, sai gimbiyar gauta Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu ƙarƙashin kulawar Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.